Hilalun bada lin-nazirina jamaluhu. Wata ne wanda shugaba ya fito a cikin. Wata ne wanda a cikinsa Sayyidul Wujud ya bayyana ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Za ka ga 'yan uwa kowa baya ƙasa a gwiwa, yana himma, shi ma Ubangiji ya gan shi cikin layin waɗanda zuciyarsu ta ɗau'ansa kowa ta mahabba, ta shauƙi. Domin idan an zo gurin maulidi, karanta tarihin Annabi ake, zancen shugaba ake yi. Don haka duk mai son Annabi ba abin da yake sai jin daɗi. Kuma kamar yadda aka sani, shi maulidi babu abin da yake sawa a yi shi sai mahabba, sai soyayya. Ita kuma soyayya tana da alamomi, tunda wani abu ne wanda ba a ganin sa ra'ayil aini ka ce wannan ita ce soyayya. To amma in akwai ta, me ake ganewa? Ina alamomin da ake gane wannan soyayya? To babbar alamar soyayya ita ce kasratu zikiri, yawan ambato. Duk abin da kake so, kai da kanka, ba fa wai maganar wannan halara mai tsarki ba ma tukunna. Ka je ka auna da kankin kanka, duk abin da kake son sa, za ka ga shi ne maudu'in zuciyarka. Ba abin da zuciyarka take so a yi magana sai wannan abin. To haka wannan ƙa'ida take, duk masoyin Annabi zai yawaita ambatan Annabi. To shi kuma maulidi in aka zo, daga farkonsa zuwa tsakiya zuwa ƙarshe, babu abin da ake sai zikiru, sai ambatan Annabi, sai kasratu zikiri, yawan ambatansa. Tun daga yanzu in aka fara, ka ji ana manzan Allah shine kaza, manzan Allah shine kaza, manzan Allah shine shugaba, manzan Allah ya fi kowa kyau, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa kyan nasaba, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa juriya. Wannan abin ana ta faɗa, ana ta faɗa, to kaman wani dashe ake yi, ran da shuka ta fito sai a ce mahabba ta tabbata. Yasa za ka ji Shehu yana cewa, fagarsu hawal mahi bi kalbiya nabitu. Shuka san Annabi ni ta yi ma bishiya a zuciyata. To saboda haka sai ka ga 'yan uwa kowa ina himma. Babban farin ciki ga ɗan uwanmu Sayyidi Umar Al-Futi, duk da irin hidima da aiki da ɗawainiya da ake yi, amma kaga wannan tasirin soyayyar, kaga tun farkon farko, kaga da su ake fara buɗewa. To haka ya kamata a taru a ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin shi shugaba abin ambato ne. Don shi yana cewa, Fa zikiru rasulillahi fi arfahil mahaya. Ambatan annabi shine a cikin wato mafi jin daɗin rayuwa. To saboda haka idan an zo wajen maulidi, babban abin da za a fara kula da shi shine a samu nutsuwa. Duk inda za a ambaci annabi, so ake a ba da nutsuwa mai ƙarfi. Za a karanta hadisansa, za a karanta ayoyin Alkur'ani, za a karanta baitoci na yaban annabi, za a faɗi zantukan rijalu waɗanda suka yi wa shugaba hidima. Asraru na Allah za su dinga zubowa. Inda zikirin salihina ta tanazzalin rahamatu, an ana ambatan bayan Allah ma rahama sakowa take yi. To shi ko maulidi, kamar yadda yake a tabbace, ai maulidi ba shi da wani mawdu'i sai guda ɗaya. Na ji mai gabatarwa ma yanzu yana maganar akwai mawdu'ai daban-daban daban-daban daban. To ba daban-daban ba ne, mawdu'i ɗaya ne tak. In an zo nan, makaranta aka shigo, jami'a aka shigo, wata tsangaya aka shigo, amma ita karatun da ake a cikinta guda ɗaya ne tak. Magana ta gaskiya, a makarantar nan wannan fitilu duk da kake ganin an sa, da duk wannan kujeru da kake ganin an ɗebo su an zuba, da waɗannan kayan sauti da suke ansa kowa, ba abin da ake buƙata sai karanta mawdu'in nan guda ɗaya tak. Shugaba Muhammadu shi ake karantawa, shi ake karantawa a nan. Idan wani ya yi wata magana wacce take ita wannan maganan ba yardajjiya ba ce a gurinka, to in ka karɓi lasifika a nan, ba ruwanka da maganarsa. Nan rafu'u zikira ake yi a nan. Allah ne ce da shugaba, wa rafa'ana laka zikiran. Yan sayyidi ya karanta mana ayoyin Qur'ani. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. Yace wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Wannan fa ba fa a wata mujalla aka faɗi wannan ba, ba fa a wani littafin wani malami dan tsananin shauki ya rubuta wannan ba. A'a, wanda ya halicci dare da rana, yayi mutum da aljan, yayi dare da safiya, yayi duniya, yayi lahira, yayi dukkan al'awalimul ulwiyyatu wasu fuliya, shine igaya wa duniya ice wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah. Ni kadai na isa shaida shugaba Muhammadu manzona ne. Da kafiran Maka suka je suka ce malaman Yahudawa sun gaya mana cewa kai ba annabi ba ne. Suna faɗa mala'ika na sauka yana cewa lakinin lahu ya shahadu bima anzala ilayka. Wannan fa shine can fa waƙa fa billahi shahidan ɗin nan. Yanzu kuma Allah yake cewa lakinin lahu ya shahadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna. Duk mala'ikuna sun yadda kai annabi ne, amma sai ce waƙa fa billahi, kai ba ma mala'ikun ma, ni kadai na isa ma, in ji Allah. Shi sa yau ga khalifa ya shigo nan inda na zauna ɗin nan, a nan zai zauna. Yauwa, ka zauna sai di zamanka.
Ina mai gabatar wannan yake? To alhamdulillah, ina yi wa khalifanmu barka da zuwa wannan guri mai albarka. Ina yi wa khalifa na Shehu Aliyu Harazimi, Saidi Ahmadu Tijani, barka da zuwa wannan guri mai albarka. Ranar Alhamis, idan Profeso Musa ya ɗauke mu, gani ga khalifa, muna yara, shekara ta 1984, shehi zai ɗauke mu sai mu tafi Ɗorayi. Idan muka je Ɗorayi, 11 rana sai a ɗauko mu, sai a kawo mu gidan su Umar Futi. A lokacin dukkaninmu muna 'yan ƙanƙana sosai. Haka muka tarar da Sayyidi Aliyu Harazimi da Shehu Muhammad Hadi, ba su da aiki a duniya sai wa Annabi hidima. Haka suka rayu har suka koma ga Allah. To yau kuma sun bar bayansu, kuma ga sawun da suka bari. Shi sa kai dai ka yi alkhairi, ka aikata alkhairi. Yanzu yau Shehu Aliyu Harazimi ya tafi, ya bar Shehu Ahmadu Tijjani gashi. Shehu Muhammad Hadi ya tafi, ya bar Shehu Umar Futi gashi. Wannan kaga alkhairi ya tabbata. Su sun tafi amma sun bar baya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. To kaga wannan taimakon Allah ne. To saboda haka alhamdulillah, kamar yadda na ji tsarin wannan majalisi, to an ce lokaci na minti 40 ne. To na tabbatar da na fara magana zuwa yanzu an yi minti 20. To tun da halifa ya zo sai na tsaya daga nan, shi kuma in bashi ya ɗau minti 20 ɗin nan, shi kuma yi magana a cikinsa. Ina roƙon Ubangiji Allah ya ƙara albarka. Sai dai Umar Futi, Allah ya ƙara taimaka maka, ya ƙara yi maka jagoranci. Wannan kaga sirrin maulidin Annabi. Da a cikin wani loko muke, a cikin wani filin inda ake ajiye mota a cikin nan gidan, a nan muke maulidin nan ko? To yanzu zai yiwu? Yanzu ko sahun sallah za mu yi ba za mu cinye ba a cikin nan gurin. To wannan sirrin Annabi kenan. An dai ka haɗa lamarinka da Annabi, to magana ta ƙare. Da kaji ana salatun turaƙina ila zikir wal hubbi, to wannan tarakin da za a yi ta samu haka zai ta tafiya. Da idan aka zo iya wannan garejin nasa a nan ake yi. To kaga muna yo kwana sai na ce to sirrin Annabi ya tabbata. Shi idan an fara lamarinsa kullum walal akhiratu khairul laka min al ula, ita take aiki. In ka tsaya nan gobe, to in dai shugaba ne, to can zaka ganka ka matsa. Daga nan ka ƙara gaba, daga nan sai ka ƙara gaba, sai ka je inda a mafarki ma baka san zaka je wannan gurin ba. Allah ƙara mana son shugaba, ya ƙara mana imani da shi. Wannan majalisi Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama lafiya. Sai dai Umar Futi, Allah taimaka. Wannan kamfanin sa na Rauzan nan, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara bunƙasa shi, Allah ya sa ya mamaye ko'ina. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. An saurari jawabi daga.